To, a cikin ƙofofin Kano guda 15 don lissafa muku, kun ga guda biyar ga irin su ƙofan Waika, ƙofan Kabuga, ƙofan Na'isa, ƙofan Gadon Ƙaya, ƙofar Dukawiya. Kun ga duk yadda yake, kowanne da shape ɗinsa. To, na faɗa muku wannan, kun ganta ƙira ce, ƙofofin ma sun fi shekara 500, sun ma girma gidan nan. Kun ga ƙofofin ma sun ma girma gidan nan, kun ga yadda take. To, a lokacin Turawa suka zo, sai suka ringa harbin ƙofan. Kun ga wannan dara muka bullet ne. Suka ringa harbin ƙofan, ƙofan bata buɗe ba, sai suka amfani da bindigan nan na waje Arsenal, da ita suka fasa wannan ƙofan suka shigo Kano 1903. Kun ga ta ƙofar Turawa suka shigo Kano 1903. Ita ce asalin ƙofar raki, dalilin haka ake kiranta mai ta koma ƙofar mai Kabuga. Asalin sunanta ƙofar Zaria. Me yasa aka ce Kanawa suka canza mata suna ta koma ƙofar Kabuga? Saboda Turawa sun zo sun buga musu ƙofa sun shigo Kano, sai suka ci nufin da daga ƙofar Zaria zuwa ƙofar mai Kabuga. To, ƙira za ku dinga mamaki, ya aka ce ƙofofin ƙira ce kuma wajen shekara 500, ya aka Kanawa suke da ideas ɗin nan? To, ƙarafuna suna samun shi akan dutse. Da kun taɓa hawan kan dutsen Dala, akwai wasu irin dutsuna kan dutsen Dala suna da ƙarfe, suna attaching da ƙarfe a jikinta. To, in aka sa dutsen nan a wuta ta yi zafi, sai ta in ta narke, a nan daga dutsen nan suke ƙarfuna suke cika da dutse. Shi ne aka samu Stone Age to Iron Age.